وتعالى ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Araŋ hiiri baani? Araŋ hiiri baani? Mate araŋ go? Mate gaham? To, alhamdulillah. Gaisuwa irin ta addinin Musulunci da fatan alkhairi ga wannan al'umma tawa, al'ummar musulmi, a wannan babban fili na taro da wasanni na ƙasa da ake ce da shi CCOG a wannan gari na Yamai a Jamhuriyar Nijar, Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar la ilaha illallah. Barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci mai tsada don sauraron wa'azi na Musulunci. ‘Yan uwa malamai tun awanni da suka wuce suke ta fafatawa akan wannan kujera, kowa yana ba da gudunmuwarsa, kuma kowa yana faɗin gwargwadon abin da Allah ya hore masa ya isar da saƙo don kuɓutar da wannan al'umma a kai ta zuwa ga hanya ta daidai. Ina muku gaisuwa da fatan alkhairi da mazanku da matanku da manyanku da ƙanananku da na gabanmu a nan da wanda suke gida suke kallon mu da wanda suke ma ƙasashen waje suke tare da mu. Yau ga mu a ƙasar Nijar, ga mu a babban birnin Yamai. Ni 'yan saƙonni ne zan faɗa kawai, ba wani dogon wa'azi zan yi ba. Zan bayar da wasu saƙonni ne akan namba namba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, gaba gaba. Na sa musu suna mahimman saƙonni zuwa ga 'yan uwa musulmi na ƙasar Nijar. Ba laifi idan ɗan wata ƙasa ya ji, shi ma ya amfana idan saƙon da aka faɗa ya shafe shi, ya dace da shi. 'Yan uwana musulmi 'yan ƙasar Nijar, jiya, shekaran jiya, kuna cikin wani yanayi marar daɗi na tashin hankali, na tsoro, wanda a iya sani na da bincike na akan Nijar, kusan kowane masallaci sai da aka yi alƙunuti. Duk in ka ga musulmi yana yin ƙunuti, to ya ga bala'i, ya ga masifa, ya ga tashin hankali. Da haka ba yi da wani abin da zai yi illa ya fuskanci Allah ta hanyar yin du'a'i na ƙunuti. Kuma alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kun yi addu'a. Duniya masoyanku sun muku addu'a, maƙotanku na kusa da ku sun muku addu'a da na nesa, kuma kun ga alama Allah ya karɓi addu'a. Amma bai kamata ku daina alƙunuti ba. Bai kamata ku daina alƙunuti ba. Idan har masallacin fadar shugaban ƙasa na soja ba su daina yin alƙunuti a masallacinsu suna sallah ba, ban ga dalilin da masallatanmu na farar hula a cikin gari za su daina yin addu'a, su daina alƙunuti.
Ban sani ba ko sojojin watakila sun fi ku sanin abin da suke fuskanta da kuma ƙasar take fuskanta. Wataƙila suna jin abin da ba kwa ji, suna kallon abin da ba kwa kallo, suna karɓan jan kunne da takardu daban-daban daban daga wurare daban-daban daban tsoro irin wanda ba ku sani ba, don ba komai ne za a gaya muku ba. To bai kamata ku basu da bindigogi suna tsare ƙasa, sun ba da rayuwarsu suna tsare ƙasa, sannan alƙunutun ma da za ku taimaka na addu'a kun basu su za su yi ta yi ba. Ina kira ga 'yan uwa limamai da malamai masu wa'azi, har yanzu ƙasar Nijar, kai yanzu ne ma ƙasar Nijar take tsananin buƙatar addu'a. Saboda kun tunkaro babban aikin da Allah shine shaida ya fi ƙarfinku, in ba Allah ba, ba wanda zai ba ku taimako. Da haka duk wanda yake neman taimakon Allah, to ya kamata ya miƙa sha'aninsa ga Allah. Yanzu ne musulmin ƙasar Nijar ya kamata ku haɗu, ku koma ga Allah, ku riƙe Allah, kuma ku san kanku. Shine gaɓar magana ta ta farko. Ku san kanku, ku san ku suwaye. Ku musulmi ne halattattun 'yan wata ƙasa da ake ce da ita Nijar, da take maƙotaka da Najeriya, take maƙotaka da Benin, take maƙotaka da Burkina, take maƙotaka da kaza da kaza da kaza da kaza. Ku san kanku, ku san iyakar ƙasarku. Kuma lalle ko ina a cikin iyakokin nan ya zama akwai idanuwanku da wakilanku amintattu, yaddaddu, wanda za su rinka muku ribaɗi, wanda za su rinka gadin bakin ƙasar. Na ce amintattu, kuma na ƙara da masu kishin ƙasar, wanda suka yadda za su ba da rayukansu, don idan an zo su za a fara kashewa kafin a yi kanku. Kuma gwamnati ta taimaka musu da duk abin da za ta iya taimakon su don su kula da waɗannan iyakoki. Ku kuma talakawa, ku taimaka musu da addu'a. Allah ya ƙarfafe su, Allah ya riƙo da hannunsu. Ku nan kuna cikin birane kuna kwance, kuna hawa motoci masu tsada, kuna tafiya kasuwanninku, kuna shiga ofis, kuna kunna AC. Akwai 'yan uwanku sojoji, su kuma suna daji suna gadin iyakokin ƙasar. Ba sa bacci dare da rana, musamman a irin waɗannan lokutan masu wahala. Kada ƙasar Nijar ta manta, yanzu tana cikin abin da Larabawa suke ce al'auqatu sa'aba, lokaci mai wahala. Da haka dole ku san kanku, ku riƙe addininku, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Babu wani addini da zai muku gata, ya taimaka muku, ya daidaita ku, ya daidaita tunaninku, ya cire muku tsoro illa Islam, sai addinin Musulunci. Ba ku da barazana, ba ku da wata damuwa, ƙasar ku ce, kuma haka aka tashi aka girbi ƙasan ana la ilaha illallah. Kuna daga cikin ƙasashen da a duniya suke da majority, mafi rinjayen musulmi. Ba wani wanda zai zo ya takale muku hancin, don hancin ku ya daɗe yana yin sallah. Ba wanda zai zo ya mangare ku ta goshinku, saboda ku goshinku da na iyayenku da kakanninku ya daɗe yana kallon gabar, yana turmusa kansa a ƙasa. Sanin kanku zai taimake ku ƙwarai wajen kishin ƙasarku. Yanzu a nan Malam Dausawi hafizahullah, doktor, duk wa'azin da ya, duk da bana jin Zabarmanci, amma ya yi ta magana ne akan muhimmancin ka so ƙasarka, ka ƙaunaci ƙasarka. Duk ɗan ƙasa na arziki yana son ƙasarsa. Ballantana ya ƙara da dukkan ku musulmi ne. Ya yi ta mana magana hubbul watan yaqtadi kaza. Son ƙasa yana nufin kiyaye dokar ƙasa. Mutum bai zai zo ya ce yana son ƙasarsa Nijar, ba, ko Najeriya ba, ko Kamaru ba, ko Chadi, ko Sierra Leone, ko kowace ƙasa. Duk wanda ya ce yana son ƙasarsa da gaske, to yana tsayawa tsayin daka, yana ba da cikakken haɗin kai wajen kulawa da dokar ƙasarsa. Idan ya zama da kai ake haɗa baki a karya dokar ƙasa, to ka ba da dama a ɗauki makami a yaƙi ƙasarka. Malam ya daɗe mana bayani, ya ce son ƙasa, alamar mai son ƙasarsa da gaske a fassara ta addini shine mutumin da yake kiyayewa amanar ƙasarsa da dukiyar ƙasarsa da arzikin ƙasarsa. Kada ya ballagazar da ita, kada ya watsar da ita, kuma kada ya bari a zo a cinye ta ana warwaso a kanta, shi kuma ya zama ɗan kallo. Duk yanda ɗan ƙasa zai yi ya kare dukiyar ƙasarsa, kar ya bari karnuka su zo su kama haushi, su kori mutane, su zo su cinye arzikin. Kuma kada a yi amfani da ɗan ƙasa wajen lalata dukiyar ƙasa. Kada a haɗa kai da ɗan ƙasa wajen yin ta'addanci ma ƙasa akan dukiyar ƙasa da kuma arzikin ƙasa. Duka wannan yana cikin gaɓar magana ta farko: ku san kanku, ku gane su ku waye ne, ku gane yawan ƙabilunku, kowa a san shi, ku gane junanku. Duk inda ka ga ɗan uwanka ka sani, in ka da ka ji yaren ɗan uwanka ka sani. Ina gaya muku wannan maganar za ta yi muku amfani, kuma ya zama dole, amana ce a gaya muku yanzu ku san da wannan, saboda kuna cikin gaɓar da ya kamata ku kula da wannan ɗin. Abu na biyu shine wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyar Allah dukanku, duk gaba ɗaya. Me igiyar Allah? Littafin Allah, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addinin Allah. Haka Allah ya ce muku. Akwai wani wanda yake shakka akan abin da Allah ya ce yayi? Da ku ya ku yan uwa musulmi mutanen Nijar, addinin da ya kamata ku yi shine addinin da Allah ya ce ku yi, ku yi riko da igiyarsa, shine kitabullah wa sunnatu rasulillah. Littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da fassararsu daga bakin magabata na ƙwarai cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'at tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mana ba ku da wani addini wanda ya saba wa riko da littafin Allah da sunna Annabi. Ba ku bautan gunki, ba za ku yi ba. Ba ku bautar rana, ba za ku yi ba. Ba ku bautar wata, ba za ku yi ba. Ba za ku yi bautar duwatsu ko daji, ko bautar wuta, ko bautar najasa, ko bautar al'aura ba. Za ku bauta wa Allah ne shi kaɗai ta hanyar littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku yi masa da'a, kada ku saba masa. Ku bi shugabanninku, ku yi musu da'a, kada ku saba musu. Idan kun kasance kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, wannan shine saƙon da Allah ya baku. Ku haɗa kai, kar ku rabu. Kuna son ku ci nasara, ku haɗa kai. Kuna so ku karye, a karya ku, a ci nasara a kanku, a yi muku dariya a waje, ku kama faɗa da watsewa da gaba da juna. In wani yau zai yi faɗa a ƙasarsa, ya jayayya da ɗan uwansa, ku dai 'yan Nijar ba ku ba ne. Yanzu ba wannan za ku yi ba. Yanzu kuna buƙatar ku haɗa ƙarfi saboda ba ku da yawan da za ku iya yaƙan wancan mutumin. Amma in kun haɗu guri guda, kuna da kalma ɗaya, shugabanninku suna faɗan saƙonku guda ɗaya, to duk duniya sai ta zuba muku ido, Ta ƙyale ku, ta ce waɗannan 'yan ƙasa sun haɗa kansu kuma suna da manufa, dole a bar musu ƙasarsu. Idan kuka watse, kun biya musu buƙatarsu kuma sun yi muku abin da suke so, daga nan kuma za su shigo. Tunda kun watse, to kun buɗe ƙofa wani ya shigo. Amma in kun dunƙule, kun tumulmule, kun matse, kun cure, kun maƙare, kun toshe, to kowa zai ta zagayowa ta ina zai fasa ya shiga, ba zai iya shiga ba. Ba wanda zai samu dama ya shigo cikin wallahi. Ina faɗin wannan magana ne saboda akwai wani abu da yake damuna a zuciyata. To amma ba komai ne mutum zai fito ya faɗa ba, amma dai na san kun gane saƙon da nake nufi. Annabi ya rayu da sahabbai lokacin da suke neman nasara akan duniya gaba ɗaya, wallahi sai da suka haɗa kai addini ya zo Nijar yau. Da ba don sun haɗa kai sun bi annabi ba, da an samu mushkila. Kwata-kwata duk abin da zai iya kawo saɓani da faɗa da juna, annabi baya bari. Shine shugaban shi ɗaya. In zai tafi yaƙi ko zai tafi wani wuri, sai ya wakilta ɗaya, mutum ɗaya, duk yawan sai ce ku bi wani. Saboda tsabar muhimmancin shugabanci, annabi yakan tafi ya bar garin Madina gaba ɗayanta a hannun makaho Abdullahi bin Umm Maktum, ya ce riƙe mun garin. Saboda dole al'umma tana gudana ne ƙarƙashin haɗin kai da jagorancin mutum ɗaya. La tanzi'u yadan min ta'a. Kada ku zare hannunku daga yin biyayya da da'a da haɗuwar kanku, kar ku yi. Hadihi wasiyati ilaikum wa ana lakum nasihun amin. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani abu ya faru tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Sai ɗaya a cikin mutanen Makka ya tashi ya miƙe ya ce, ya lal muhajirin, ina ƴan uwana almuhajirun, ina kuke, ina suwa ne? To can sai aka ji wani kuma ya miƙe ce, ya lal ansar, ya ƴan uwana al'ansar, mutanen Madina. To kaga an fara kira, ƴan Makka sun kira, ƴan Madina sun kira. Ai Annabi sai ya wuf ya tashi ya miƙe, ya ce a gabana, ana baina azhurikum, ina nan ban mutu ba har kun fara raba kanku, wannan yana cewa ɗan kaza, wannan yana cewa ɗan kaza. Da uha fa innaha muntina. Ku daina wannan abu, abu ne mai ɗoyi, mai wari, ku bari, kar ku yi. Ya ce su dunkule su haɗu. Annabi dan ya daɗa ƙulla ukhuwa islamiyya, ‘yan uwantaka ta musulunci tsakanin mabiyansa sahabbai, da ya ɗebo wasu daga cikin Makka ya taho da su, ya haɗa su a Madina, sai ya ta haɗa aure da abokantaka a tsakaninsu. Haɗa aure ma ba wai irin namu da naka na yau ba kaɗai. Haɗa aure wani irin haɗin auren da ba lalle yanzu kai imanin kama ya iya ɗauka ba. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu wani ya ce kai ɗan Makka ne, kai ɗan Madina, ku ne abokanai. Saboda tsabar ƴan uwantaka da haɗin kai da yadda da junansu, mutum zai je ya ɗauki abokinsa ya kai shi gidansa, yana da mata uku, ya ce ga sunan guda uku, ka zaɓi ɗaya a ciki wacce ta maka, zan sake ta ta yi idda ka aure ta. Allahu akbar. Ka zo mu je kasuwa, ga dukiyata, ga jarina, ina da miliyan kaza, tiriliyan kaza, biliyan kaza, gangaliyan kaza, in ji wani ɗan Najeriya mai faɗa wani gangaliyan ba ce. Mu raba gida biyu, ka ɗauki rabi, in ɗauki rabi.
Ku ji alqimma fil iman, kaiwa matuƙa wajen imani. Mutum yana da gona, zai je tsaga gonar sai ce ɗauki wannan gonar dabino ne, ɗau rabi in ɗau rabi. Ya hada su ko a sallah don a samu haɗin kai. Idan ya zo baya bari su yi sallah ba tare da sun daidaita sahu ba, sai an cika sahun farko, a cika na biyu, a cika na uku, a cika na huɗu. Har ma ya ce duk wanda ya ware shi kaɗai ya yi sallah a bayan sahu bai da sallah. Ka duba wata tarbiyya da annabi ke koya wa mutane na su haɗa kansu. Ya ƙulla aure tsakaninsu, ya ɗauki ‘ya'yansa mata ya bayar aka aura, shi ma ya je ya auro ‘ya'yan wasu a gidan shi. Aka ƙulla zumunci, aka ƙulla ‘yan uwantaka. In za su tafi yaƙi tare suke tafiya. Idan aka tafi yaƙi, saboda tsabar haɗin kai da ‘yan uwantaka, manzo Allah wata rana ya kira ya ce duk wanda yake da abin hawa guda biyu, ɗan uwansa bai da shi ya ɗauki ɗaya bashi. Duk wanda yake da wadatar guzuri na tafiya yaƙi, ɗan uwansa bai da shi ya ɗauka ya bashi. Wani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kowa ya kawo guzurinsa. Ana yaƙi fi malam, yunwa da ishirwa, wasu abincinsu ya ƙare saboda talakawa ne, amma sun je yaƙin nan saboda neman yardar Allah, ga yunwa ga buƙata. Sai annabi ya ce kowa ya kawo sauran abin da ya saura nashi, ya ce ku zube min a gabana. Idan aka zube masa, sai a ce a irga mutane nawa ne gaba ɗaya nan, sai a ce mutum 200 ne. Sai ya ce to a kasa abincin nan, a cakuɗa shi, a kasa shi kashi 200, kowa ya zo ya ɗauka. Don su haɗa kansu. Sun haɗa kai, sun bi Allah, ba su yi saɓani da juna ba, sun so gaskiya. To sirrin tafiyar ita ce, matuƙar kuna so ku yi nasara a cikin tafiyar ku, sai kun haɗa kai. Yanzu ko ƙasar Turawa ɗin nan da kuke gani suna abin da suka ga dama a ƙananan ƙasashe da suka fi ƙarfinsu, sun haɗa kansu ne a can, bakinsu ɗaya, ba su yadda suka rabu ba. Amma in kuka watse, to sai a yaƙe ku. Duba ƙasar Yaman, tana dab da Saudiya, boda su guda da Saudiya, ƙasar musulmi masu sallah bayan Allah. Manzo Allah ya ce al-imanu yamani, har aka yi shaidar imani ga Yaman. Ga manya-manyan sahabbai da suka yi rayuwa a Yaman, Abu Musa al-Ash'ari da suwaye, tarihinsu ya tabbata a Yaman, tana nan ƙasar Yaman ɗin nan. Amma wallahi da aka so a sa su yaƙi a baza ƙasar, sai aka raba tsakaninsu, aka watsa su, su da kansu tukunna suka fara kashe junansu a tituna, a ƙauyuka, a birane, suka saba shugabancin, suka watse. Har yau yaƙi ake a Yaman. Ga ƙasar Libya, Allah ya daɗa kare su, suna nan kusa da ku, maƙota da ku, da kansu a haɗe, suna zaune suna cin arzikinsu da daɗi ko ba daɗi. Daman ba a ce in an haɗa kai wai sai an samu daɗi 100% ba, amma dai a samu rufin asiri, a ci gaba da tafiya, ƙasa ta ci gaba da tafiya, 'yan ƙasa su amfana. Aka zo aka watsa su, aka raba su, suka fara faɗa da baki, suka fara faɗa ta kafafen yaɗa labarai, suka fara jefa habaici, aka fara faɗa da hukuma, aka fara faɗa da kaza, sai aka rarrabe. Shikenan yaƙi ya balle. Ba sai na baku labarin yaƙin da aka yi a ƙasar Libya ba. Ƙasa mai arziki, ƙasa mai rufin asiri, ƙasa mai musulunci, ƙasa mai sallah. Na tabbatar ƙasar Nijar ta amfana da yawa da arzikin ƙasar Libya, bata gushe ba kuma tana amfana. Ba mu san adadin 'yan Nijar da suka rayu ko suke rayuwa a Libya ba, haka 'yan Libya da suke shigowa Nijar. Amma yau ƙasar Libya tana ɗaya daga cikin ƙasashenmu na Afirka. Yaya take?
Sun watsa ta, sun baza ta. Suna can gefe suna musu dariya. Abinda suke so kenan abokanan gaba maƙiya. Duba ƙasar Sudan. Kwanan nan Sudan take kwanan nan. Daman tun shekarun baya can an ziga su sun yi fada, an raba ƙasar gida biyu, da kudu da arewa, ɓangaren musulmi da ɓangaren kafirai. A hakan Allah ya ta ciyar da ɓangaren musulmin gaba, suna ta ci gaba, suna ta ci gaba, suna ta ci gaba. Suka yi haƙuri da talaucinsu, suka yi haƙuri da buƙatarsu, suka yi haƙuri da kaza-kaza ɗinsu. Amma wallahi ba a ƙyale ba ƙasar Sudan, sai da aka shigo ta aka haɗa su faɗa a tsakaninsu daga zanga-zanga akan kuɗin biredi ya yi tsada. Yau ƙasar ta kama da wuta take ƙone akan biredi. Biredi. Kowace ƙasa da kuke gani akwai 'yan tada zaune tsaye, akwai 'yan fitina, akwai 'yan tawatsi, akwai 'yan raba kai, akwai 'yan ziga, akwai 'yan tada fitina. Da haka dole mu ne samarinmu matasa ku fahimci wannan siyasar duniya a yau. In kuka gane, kuka haɗa kan kuka ce a ƙasa kaza ga abin da aka mata, ƙasa kaza ga abin da aka mata, mu ma ai bai gagara a yi mana ba, to sai mu tsallake kuskuren da su suka yi, to mu bai kamata mu faɗa cikin kuskuren ba. Wannan zikira ne liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Yadullahi ma'al jama'a. Taimakon Allah da agajin Allah da tallafinsa yana tare da jama'a. Alladhina ijtama'u ala kalimatin wahida wa ala millatin wahida wa ala qiblatin wahida wa ala nabiyyin wahid wa ala dinin wahid, ala wa huwa al-islam. Ku haƙuri, in an ce a haɗa kai ɗin nan, kalma ce tana da daɗin faɗa amma tana da wahalar yi. Yau al'ummar ƙasar Nijar akwai buƙatar tun daga sama sojojinku su haɗa kai in suna so su samu nasara. Da soja da immigration da custom da jandarma da kowaye, daga duk wani mai kaki da yake sawa, ya yadda yanzu ba buƙatarsa ce a gabansa ba, buƙatar ƙasan al'ummar ƙasar Nijar ce a gaban shi. Babu bambanci. Ai haƙuri, a dunƙule, ai aiki ɗaya. Dole mu gaya musu gaskiya. Idan sojojinmu ba su haɗa kai ba, 'yan sandanmu ba su haɗa kai ba, jami'an tsaron ƙasar nan ba su haɗa kai ba, to talaka sai dai ya ce wayyo Allah ya shiga uku. Da haka wanda za a fara tambaya a matakin farko idan ƙasar nan ta samu mushkila bai haɗa kai ba shine jami'in tsaro. Amma su nasu mai sauƙi ne, saboda su suna ƙarƙashin doka da oda. Duk soja in babba ya daka tsawa ya ce kaza, kowa kamewa yake. Haka Allah ya ba su wannan damar, ba sa sabawa, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba a ɓoye. To amma su Allah ya taimake su, suna da control akan wannan. Haka galiban jami'an tsaro suna da ɗa'a wa shugabansu, ko da suna jin ba daɗi, suna tsoron su fito su faɗa, saboda an musu tarbiyya tun suna training, obey before wannan complain. Ka ba da ɗa'a, kai biyayya kafin kai ƙorafi. So muna addu'a ga jami'an tsaronmu na wannan ƙasa, kamar yadda kuka nuna halacci a wannan lokaci da aka shiga matsi, aka shiga tsoro, aka shiga damuwa. Sojojin Nijar, jami'an tsaron Nijar sun yi rawar ganin da ya kamata a musu addu'a Allah ya karfafe su. Sun yi ƙoƙari, an yi ƙoƙarin a huda su ba su hudu ba. An yi ƙoƙarin a raba su suka ƙi rabuwa, suka ce Nijar ce a gabansu, suka ce ‘yanci suke nema, suka ce sun sallama rayuwarsu, za su ba da dukkan gudunmuwar da za su iya bayarwa. Abinda suke buƙata, 'yan ƙasa su kama musu, su ce Allah ya taimake ku, Allah ya riko da hannunku. Na biyu, malaman addini, ƙungiyoyin addini, Masallatai da wuraren ibada da wurare na wa'azi. Abinda malamai kamata su yawaita yi yanzu a wannan yanayi da ake ciki shine a koya wa mutane haɗuwar kai ba rabuwar kai ba. Duk abin da zai sa mutane kansu ya rabu, dan Allah a haƙura da shi. A haƙuri da juna, a manta saɓani. Daman ba dole dole ra'ayinmu ya zama iri ɗaya gaba ɗaya ba, bai zai yi ba. Ko Allah ma da ya halicce mu, ai wani dogo ne, wani gajere, wani mai kiba, wani siriri, wani baki, wani fari, wani mai fushi, wani mai haƙuri, wani matarsa ɗaya, wani ko mata biyu. Ko ba haka ba ne? Haka zai mutu da matan nan guda ɗaya. Wani kuma to ko da ke wani ya ce kar a manta, akwai wanda ma kofurin ne, bai da komai ma. In ka daga hannunka haka, yatsun hannunka za ka ga ba daidai suke ba. Ko ba haka ba ne? Allah Tabaraka wa ta'ala dama ya faɗa za a saba, walidhalika khalaqahum. Dole ku samu saɓanin ra'ayi da fahimtar juna, amma sai ku duba magabatan ku, su da suka samu saɓanin, su ma 'yan adam ne, sun ɗauki makami sun yi faɗa? Ba su yi ba. Da haka wajibi ne malaman addini, masu da'awa, masu hudubobin juma'a, lallai ne kamar yadda jami'an tsaron ku suka haɗa kai, to kuma ku yi alkawari ku haɗa kai, kada a samu ƙofa ta ɓangaren ku. Saboda maƙiyinka da yake waje yake nema ya shige ka, kullum fa zagayawa yake ya duba wace hanya ne zai bi ya shigo cikin ka, ya baza ka, ya watsa ka. Dan in ya watsa ka, ya haɗa ka faɗa da ɗan uwanka, to ya samu daman ya shigo. To ba ma so mu ji a ce an samu dama an shigo ƙasar nan ta ɓangaren addini ko ta ɓangaren malamai ko masu da'awa. Kowa ya je abin da zai yi ya yarda da shi, amma akwai wani abin da yake iya haɗa mu, shine ya za mu kare ƙasarmu, ya za mu ciyar da ƙasarmu gaba. Duk wanda ya zo mana kuma za mu haɗu gaba ɗayanmu mu yaƙe shi a matsayinsa na abokin gabanmu. Kuma ba za mu bari a ja wani ɓangare a cikinmu ya ce shi ba ruwansa ba. A'a, duk abin da ya taɓa ƙasar nan, to za mu haɗa kai cewa ya taɓa mu ne mu gaba ɗaya. Na uku, matasa. Kuma ana bin ku bashin ku haɗa kai. Ƙungiyoyin matasa da ake da shi, da na addini, da na 'yan ƙwallo, da na 'yan rawa, da 'yan waƙa, da 'yan koma meye ma. Kowa ya je. Daman ko yanzu a wa'azin nan ba muna tare wuri guda ba, ba kowa ya yi shiru ba ana jin wa'azi ba, amma da dare ya yi, ai kowa san gidansu. Shikenan, mu haɗu akan abin da zai mana amfani na ciyar da ƙasar mu gaba. Ko yanzu, ai yanzu a junanmu nan muna zaune, ai muna da bambancin ra'ayi. In an duba abincin da muka ci yanzu da daddare ya sha bamban. In an duba watakila mu'amalar sana'o'in da muke yi sun sha bamban. Ba dole sana'ar ta zama ɗaya ba, ashe za mu iya saɓani. Ba dole girman ilimin mu ya zama iri ɗaya ba. Nan ma ga maza can, ga mata can. Ai ba ɗaya muke ba. Ashe ɗan adam yana iya haɗuwa da ɗan uwansa ko da ba ɗaya suke ba, ko da sun samu saɓanin ra'ayi. Yanzu gashi mun haɗu. Ashe muna iya haɗuwa mu biya wata buƙata. Me yasa muka haɗu a wannan fili na CCOG? Saboda mu saurari wa'azi da bayanan malamanmu. To ashe duk da gidajenmu daban-daban, watakila ƙauyukanmu daban, akwai wanda suka zo daga wasu garuruka, daga ƙauyuka ma daga nesa. Inda za mu fita kasuwa, kowa gurin aikinsa daban, wani direba ne, wani ɗan acaɓa ne, wani gini yake, wani wayarin yake yi, wani gyaran mota yake, wani kaza yake, kowa da abin da yake yi. Ha, to ashe zai iya yiwa mu samu saɓani akan al'amuranmu ko wata fahimtar mu a cikin addini. To amma kuma in an kira mu, akwai inda za mu haɗu. To wannan haɗin kan yanzu shine muke buƙata, ko da muna da bambancin ra'ayi. Dan an ce a haɗa kai, ba wai ana nufin cewa kai ka bar abin da kake, wannan ma ya bar abin da yake ba. A'a, kowa yana kan abin da yake yi, amma akwai wata manufa da za ta haɗa mu guda ɗaya mai muhimmanci, ita ce kalmar Islam da kuma addifa'u anil watan, ba wa ƙasar mu kariya. A lokacin da muka zo muka hau titi za mu taimaki ƙasar mu, to ba ma duba wani bambanci, ba ma duba wani saɓani.
Kuma matasa, ina ja muku kunne, ku ne makamashin tafiya. Shabab, matasa, ku ne, ku ne, ku ne ƙasar. Nan da 'yan shekaru kaɗan ƙasar gaba ɗaya hannunku za ta dawo wallahi, ko ana so ko ba a so. Ku za ku zama sojojinta, ku za ku zama 'yan sandanta. Wataƙila a cikinku a samu wanda zai zo ya hau kujerar shugaban ƙasa. Bai gagara ba. Mata, kuma da gudunmuwar da za ku bayar, don ku gishirin tafiya ne, ko kuma kuna gida sai kun saita mutum kafin ya fito ai ko. To ku ku kula da gida. Kar a zo a addabi mutum, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni, ana cikin yanayi kina cewa kawo, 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 kullum kawo, kawo. Ke baki san haƙuri ba. Ke ba kya lura da yanayi. Yanzu so ake a kwantarwa da maza hankali. Ku yi irin su Nana Asma'u, ‘yar gidan Sayyidina Abubakar, mahaifiyar Abdullahi bin Zubair, matar Zubair bin Al-Awwam, wanda take yi wa ɗanta tarbiyya, ta ce ga ka soja, ga ka mai ƙarfi, ga ka matashi, ka je ka fita ka yaƙi saboda Allah, ka samu ɗaukaka. Ba wai an zo ana hayya hayya ana buƙatar mutane a titi kin lulluɓa mijinki bargo ba. Ki fice, fita, je ka ba da kariya. Kuma ya kamata yanzu kowane ɗan Nijar ya san cewa shi soja ne. Kowa ya ji a titi cewa shi in ta rikide fa shi ma soja ne. Wannan dajin da ake tafiya, in ta rikice za ka rikide ka juya kai ma ka saka rigar ganye ka tafi daji kawai. Abun fa sai an yi da gaske, sai an tashi daga bacci. To amma mushkilar shi ne, duk lokacin da muka bari aka fasa matasanmu, aka watsa su, aka shiga tsakaninsu, to an shiga matsala. Ta ina ake watsa matasa, ta ina ake yi wa matasa illa? Shine hanyoyi kamar haka. Na farko, akwai yaƙin da ake muku kwata-kwata a mai da ku abin da Bature yake ce da shi useless. Useless, bai da amfani. Ga ginin gangan jikinsa, ga shi matashi a titi, amma bai da amfani. Baka da tasiri, baka da relevance, baka da convenient. Ta yaya? Ƙwaya. Duk matashin da yadda aka ɗora masa ƙwaya, to zai yi ta rayuwa a ƙasarsa. Duk wani abu na ci gaban ƙasa ba a mitin da shi, don wannan shi ƙwaƙwalwar ta riga ta gama rugurgujewa. Illa ɗaya da suka maka, sun kashe ƙwaƙwalwar, ba ta iya tunanin gobe ballantana jibi. Sun kashe ƙwaƙwalwar da ƙwaya, sun baka ƙwaya, ba ka iya tunanin abin da zai amfani kanka ma, ballantana kai kishin ƙasarka, ka ce yau ƙasar Nijar tana cikin bala'i, tana cikin wani yanayin da maƙiya sun sa ta a gaba. Wallahi wannan ba shine gaban ka ba, kai dai sai dai ka je gidan rawa ka kwana kana kiɗa kana rawa kawai. Ya kamata ku gane duniya ta canja. Yanzu fa yaƙin ba wai da bindiga ake kaɗai ba, akwai yaƙi na sunkuru. Ai ta zajjo muku ƙwaya, yaran mu su ta shan ƙwaya, ba za su je makaranta ba. Ɗan ƙwaya ba zai taɓa yin ilimi ba. Ɗan ƙwaya ba zai zama wani babban ɗan siyasa ya zama ya taimaki ƙasarsa ba. Ɗan ƙwaya ba zai taɓa zama wani ƙamshaƙin ɗan kasuwa mai tara dukiya mai ɗaukar ma'aikata ba. Ɗan ƙwaya ba zai taɓa zama wani babban ɗan kwangila mai dukiya mai taimakon al'umma ba. Ballantana ya zama limamin masallaci kam, a'udhu billah. Sun kore shi daga masallaci. Duk inda ɗan ƙwaya yake za ga yana gudun masallaci, yana cikin inda baya so masallaci. Amma ya lait, samarinmu abin da suke gani, shan ƙwayan nan morewa ne, burgewa ne, shaƙatawa ne, 'yanci ne. Duk ƙasar da ake so a lalata ta, a yi galaba a kanta, shi Bature malam yana da wani irin zurfin tunani, zai iya shuka maka bala'in da ba zai fara amfani ba sai bayan shekara 50. Wallahi haka suke malam. Yanzu duk bala'in da muke ciki a ƙasashenmu na Afirka da sauran ƙasashe da ake yaƙansu na musulunci, ai an yi ne makrul laili wan nahari ne. Ai tuntuni iyayensu da kakanni suka rubuta suka ce ga abin da za ku musu, Ku yi musu kaza, ku yi musu kaza, za su wayi gari ba sa kaza, ba sa kaza. Da haka yana daga cikin hanyar da za a yi a kashe matashi ya wayi gari bai da kishin ƙasarsa. Yau ɗan ƙwaya zai zama soja ko ɗan sanda? Ba ga in za a ɗauke ka soja ko ɗan sanda ba sai an auna ka, in kana shan ƙwaya ba za a ɗauke ka ba. To ai tunda sun san ba a ɗaukan soja ɗan ƙwaya, ba a ɗaukan ɗan sanda ɗan ƙwaya, ba a ɗaukan custom ɗan ƙwaya, ba a ɗaukan kaza ɗan ƙwaya. Kuma ɗan ƙwaya ba zai hau mumbarin masallaci ba, ɗan ƙwaya ba zai zama kaza ba. To sai su yi ta bugo muku ƙwayar. Su zuga ku ku sha, in duk kun zama ƴan ƙwaya, to ba za ku samu sojoji a cikin ku ba. Ba za ku samu masu kare muku ƙasar ku ba. Sannan ba za a taɓa yin abin kirki a ƙasar ba, don duk inda za a zo tsiya ce kawai za a yi, saboda samarin ƙasar duk sun lalace. Idan an ga duk hankalin ya kauce, sai a nemo muku wasu wanda ba ku ba, su za su rinƙa sarrafa ƙasar. Za ku ga ba sa hana a sha ƙwaya, ba sa yaƙar ƙwaya, sun taimaki giya, suna sayar da giya, suna sayar da wiwi, suna sayar da duk abin da zai birkita ƙwaƙwalwar ɗan adam. Ai ta faɗa da yaranmu, matasanmu akan shan ƙwaya. Ba su san ba cewa illa ce ake musu daga nan zuwa shekara kaza. Abin baƙin ciki, yau duk inda ka je gidan kaso, ka je gidan kurkuku, insha Allahu tabaraka wa ta'ala za ga mafi rinjayen yaranmu ne musulmi matasa, duk an mai da su 'yan ƙwaya. A Najeriya na je wani gidan masu taɓin hankali, masu rangwamen hankali, ka san yanzu ba a cewa mahaukata, sai dai ka ce masu ɗan rangwamen hankali, ma'ana hankalin ba akwai rangwame. Na je na tarar da tu matasa ne. Shugaban gidan ya ce, "Malam, zo mu je ka gani, ka ga ikon Allah, ka gani malam, kuna da aiki." Duk yara ne samari matasa. Wannan ɗan ƙwaya, wannan yana cin kashin jikinsa, ƙwaya ta lalata masa ƙwaƙwalwa, wannan bai da aiki sai ashar. Wani ya zo, wai ya ga wai malam ya zo, kawai kama karanta suratul Fatiha, da ya je rabi kawai sai ƙarasa ta da ashar. Na ce, "Subhanallah." Ni na je yana karatu, sai shugaban gidan ya ce, "A'a, bari dai ka ga an gama Fatihar nan lafiya tukunna." Ƙwaya! Kai ka ce na kirki ne. To tsiyar ƙwaya kenan. Duk inda kaga ana fashi da makami, to akwai ƙwaya a ciki. Duk inda kaga an zuba yara 'yan ta'adda a daji suna riƙe bindiga, wallahi akwai ƙwaya a ciki. Dan wasu wallahi ba su sani ba, ƙwayar ake ba su a tura su je su yi ɓarna. Ba sa cikin hayyacin suke zuwa su yi ɓarna. Sai sun dawo hayyacin su zo suna da na sani. Duk inda ka je gidan karuwai, gidan shaye-shaye, gidan kaza, akwai 'yan ƙwaya. To ya ku samari matasa, ku gane wannan ƙwaya, shaye-shaye. Ibnu Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce wannan shaye-shaye da ake yi yana cikin a'zamul munkarat, mafi girman munkari da shari'ar musulunci ta yi hani a tanawulinsa. Ta ce, ya ce li'annahu yufsidu al-aqla wa yufsidu ad-din. Yana ƙwaya tana lalata kayan shaye-shaye da kayan maye mayen nan, yana lalata hankali kuma ya zo ya lalata addini. Abu na biyu inda ake ribatar tunanin matasa, son wasa. Sai a sa musu son wasa sama da son addini, son wasa sama da son sana'ar da za ta girmama su, ta kimanta su, ta ciyar da su gaba. Kaga gaba ɗaya hankalin samari akan wasa yake. Wasan kuma ba wai na ƙasar su kaɗai ba, a'a, a ƙasar waje. Duk da ake wani wasa a waje, to za ka nemi matasanmu a titi ba za ka same su ba. Yanzu wannan bindiga aka sa musu? A'a, ghazul fikri ne, yaƙar tunani ne. An mai da su, in ana so su fito titi sai a sa su. Idan ana so a ɗauki hankalinsu da wani abu sai a musu. Akwai abin da za su yi maka a cikin wayarka ta aljihunka, da kanka za ka yi ta buɗewa kana shiga. ‘Yan matanmu ma ba su ƙyale su ba. Wannan ƙwayar da ake magana yau, wallahi hatta ‘yan mata suna shan ƙwaya. Da idona na ga yarinya budurwa an goyo ta a bayan mashin moto. Ta sha ƙwaya, tana haka. Tana buɗewa haka. Mace ba, yarinya ‘yar budurwa. A bayan mashin kamar za ta faɗo, ana cewa ‘yar daba ce. Wannan in ta samu wuƙa sokawa kawai za ta yi. Sun bugar da ita, ta sha ƙwaya mala. Yarinya budurwa ko auren fari ba ta yi ba wallahi. Abun ciwo, yau har a cikin gidajenmu matan aure Bincike ya tabbatar da a wasu garurukanmu a cikin musulmi akwai inda matan aure suke shan ƙwaya. Namiji ya zo yana magana kana ta bugu, bai sani ba, ya ɗauka aljanu ne. Wani sai ya je ta tofa mata ayatul kursiyu, ƙwaya ta sha. Sun ci mu da yaƙi har gida. Bincike ya tabbatar mana yau mutanen nan saboda ƙinmu da suke, wallahi sun shigar mana da ƙwaya hatta a makarantunmu na firamare na ƙananan yara. An samu yara ƙanana suna shan ƙwaya a makarantar firamare. Yaro ya kwanta ya ta bacci a aji, ƙwaya ya sha. Iyayensa ba su sani ba ko sun sani. To wannan harkar ƙwaya da harkar wasanni da ɗaukar hankali, to suna yi mana shine don su samu biyan buƙatar su akan abin da muke so, akan su hana mu abin da muke so. Sai su kawo muku wani bala'i, amma matasan gaba ɗaya hankalinsu ma baya nan ma. Wanda duk matashin da ya tsaya ya kula da ƙasarsa, ya taimaki ƙasarsa, ba wanda zai ci moriyar wannan ƙasar irinsa shi matashi, dan kai ne mai ƙaramin shekaru. Babanka da yake da shekara 60, 70, saura nawa ya saura masa? Manzon Allah cewa ya amaru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun al'umma ta gaba ɗaya daga 60 ne zuwa 70. Da haka ba ruwansu da tsoho ɗan shekara 60, ba ruwansu da tsoho ko ɗan shekara 70. Ku ɗin da yara 'yan sha kaza, ku ake farauta, ku ake ɗauka, su sa ku yi ta askin banza, su sa ku yi ta kaɗe-kaɗe da raye-raye, su sa ku kishin su. Bature sai ya sa maka kana son sa, kana son ƙasarsa sama da yadda kake son Makka da Madina. Wani burinsa ya zai je ƙasar Turawa nan shine in ya je can kawai ya gama, ya kai Sidratul Muntaha. An yaƙe ka a cikin ƙasarka baka farga ba. Sutura ka ga mutum baya son sa sutura ta al'adarsa, yana matashi, mai ya zama mai kishin ƙasarsa, mai kishin al'adarsa, mai kishin addininsa. Aski aski da yaranmu suke, sai ga sun fi sha'awar su yi askin waɗancan mutanen. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yuruddukum an dinikum in istata'u. Haka Qur'ani ya ce ba za su gushe ba suna yaƙar ku. Wannan yuqatilunakum din ba sai lalle da takwabi ba, sai sun canja muku tarbiyya. La tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa al-quzzati bil quzza hatta idza dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh. Za ku bi hanyar waɗanda suka gabace ku cikin Yahudu da Nasara. Aka ce su, annabi ya ce yau faman in ba su ba sai suwa? Za ku bi Yahudu, za ku bi Nasara, za ku bar addinin ku. In za su shiga ramin dabo, saboda kwana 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 na ramin dabo, sun yi lungu kun bi su, sun yi nan kun bi su, kun wayi gari su kuke bi, ba Allah ba, ba manzon Allah ba. Sun hana ku ku bi tarbiyyar, sun hana ku saurari wa'azi, sun hana ku ku yi addini, sun hana ku zuwa sallar jam'i. Duk wani abu na addini ma sun maida muku shi ya zama ƙauyanci. Sun ƙayata muku kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe, nan hankalinku yake tafiya. Da haka ina so ku gane, ba a yaƙar ƙasa a yi nasara a kanta, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai an yaƙi tunanin yara matasa na ƙasa. Da haka idan an nemi soja ba a ci nasara a kansa ba, to za a dawo kanka. Kamar yadda na gaya muku, masu addini ma ba za su ƙyale su ba, za su iya sa musu saɓani su ta faɗa. Da kun rikice kuna faɗa tsakanin ku, shikenan kun manta da abin da yake mai muhimmanci, sai a dawo a lulluɓe ku, a mai da ku gidan jiya. Abu na uku, ku zauna lafiya. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Allah da ya zo bayani akan Makka da harami sai ce muka sanya shi ya zamanto amin, mai aminci. Li ilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Har inda Allah yake cewa alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Daga cikin jin daɗin rayuwa da kwanciyar hankali, duk yanda za ku yi a ƙasar ku, ku korin yunwa. Kuma lalle gwamnati, lalle gwamnati, lalle gwamnati Babban dalilin da zai sa a samu kwanciyar hankali a ƙasar Nijar, a samu nasara, ku yi ƙoƙari ku kori yunwa a ƙasar Nijar. Duk inda gwamnati za ta yi ta kori yunwa, to a yi. Kun ga yanzu mu Najeriya tana tangal-tangal saboda me? An bari yunwa ta shigo, talaka yana kwana bai ci ba. Buhun masara ya fi ƙarfin talaka, kuɗin cefane ya fi ƙarfin talaka, abin masarufi ya fi ƙarfin talaka. To yanzu talaka ya fito a Najeriya, ya fito bakin titi, ya ce yunwa yake ji, shi baya jin wata magana in bai ga abinci ba. To daga wannan kukan yunwan, to zai iya yin komai talaka in idonsa ya rufe, ba abin da bai zai yi ba. Yanzu an waye gari gwamnati ce take rarrasan mutane, ku yi haƙuri za a kawo ku ci, ku yi haƙuri za a kawo ku ci. Talaka kuma ya zuciya. To a irin wannan yanayi da ake ciki, lallai hukuma ta yi ƙoƙari duk inda za ta ciyar da talaka abinci, a fara wadatar da su abinci, mutanen ƙasa su ci su ƙoshi. Daman ɗan Nijar ko sari ya je wata ƙasa za a gan shi a ƙoshe ɗum-ɗum da shi. Ko ba shinkafa ko ba dawa, akwai busashe, akwai dabbobi, akwai nama. Ko maƙiyi ne kai, in ka zo ƙasar Nijar za ka san ana cin nama da gaske. Shi yasa ko faɗa ne ya haɗa ka da ɗan Nijar, kafin ka kada shi za ka sha wahala, sai ya maka kayi uku kafin kai masa. Saboda ƙashinsa yana da ƙarfi. Amma idan mutum yana yunwa fa zai gani? To Allah ya ce at'amahum min ju'in, ya ciyar da su daga yunwa. To ta yaya gwamnati za ta kori yunwa a ƙasa? Ta taimaka ga duk hanyar da za a samu abinci, a sauƙaƙa wa talaka abinci. Gwamnati ta bunƙasa harkar noma, kuma ta kai talaka daji, ta sauƙaƙa masa, ta gyara masa dajin, ta ce je ka noma, in yayi ka fito da shi kasuwa za mu saya. Dajin nan da 'yan ta'adda suka dame mu, a je a share shi, a ba wa mutane taki, a kai ruwa wurin, a ce a je a yi ta noman rani da na damuna. Alhamdulillah, an mana albishir, mun ji cewa wannan gwamnati ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, Allah ya saka masa alkhairi, an kai farmaki ƙasar Difa, an share ta, an zuba shinkafa, an ce a noma Difa kaɗai. A yanda masana suka gaya mana, a Difa kawai za a iya noma abincin da ƙasar Nijar za ta ci gaba ɗaya har ta ba wasu ƙasashe. Kuma tuntunin an fara wannan aiki, ana nan ana kai. Ga Tillabéri, gidan ruwa. Ashe ƙasar Nijar tana da ruwan da za ta yi noma. Na ce ku noma da yawa da yawa ya ku ƙasar Nijar, mu ma daga Najeriya mu zo mu ɗiba. Ƙwarai da gaske, don mu mun fi ku yawa, mu kamar Yajuju da Majuju muke. Mu duk abin da muka sa shi a gaba sai mun cinye shi, saboda bala'in yawan da muke da shi. Da haka za mu yi muku addu'a ku yi noma. In ƙasar Nijar ta yi noma, ta yi noma, ta samu shinkafa mai yawa, kaga ai ko da tsalle zan yi ɗab in shigo, in ɗauki buhuna in koma. To wannan hanya ta koran yunwa a ƙasa, muna shaida wa gwamnati yana daga cikin dalilin da gwamnati za ta samu cikakken haɗin kai da nasara ga hannun 'yan ƙasa, tana ba da umarni bi za a yi. Ga fetur. Alhamdulillah, Allah ya ba ku fetur mutanen Nijar. Kamar yadda kowa yake tona, kuna tona. Yau ɗan ƙasar Nijar ba bature ba shi yake tonan fetur ɗinsa. Akwai ni'imar da ta wuce wannan? Kun san abin da kuka tono, kun san abin da zai muku amfani, kun san abin da za ku sayar a wasu ƙasashe. To wannan rijiyoyin fetur ɗin kaɗai da Allah ya baku, in shi kaɗai hukuma ta riƙe, ta sa adalci, ta kula, ta ba masu amana, ya ishe ku ku ci, ku sha, ku yi rayuwar ku, ku sakata, ku wala, har wani ma ya zo ya amfana da ku. Ga arzikin ƙasa. Daga cikin hanyar da gwamnati za ta iya samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma shine a tono wa 'yan ƙasa arzikinsu na cikin ƙasa, a ɗauke su aiki. Ku yi ta shiga rami kuna fitar da zinari, kuna fitar da ainihin wato gawayi, kuna fitar da dukkan kayan sinadarai da ake zuwa a sayar a ƙasashen waje. Ku yi amfani da shi ku, gwamnatin ku kuma ta sa kasuwarsa ta sayar wa kowace ƙasa za ta saya, a ba ku kuɗin ku ku soke Ku gyara titinku, ku gyara gidajenku, ku sakata ku wala. Allah ne ya baku. Ana mana bayani cewa ƙasar Nijar a cikin abubuwan da duniya take buƙata na kayan arzikin ƙasa guda 14, ƙasar Nijar tana da guda takwas. Akwai abin da ma kusan ita ce a gaba. A duniya in ka lissafa, ƙasar Nijar tana daga cikin wanda tafi kowa abu kaza na arzikin ƙasa. To yana daga cikin hanyar da za a samu zaman lafiya, gwamnati ta yi amfani da wannan dama da gaggawa, 'yan ƙasa su fara gani a ƙasa, a fara tono arziki ana gani, ana ɗaukan yara aiki, a ga wani tuntunin ya warke, ya shiga aiki, ya samu kuɗi, ya yi haske, ya yi fari, ya zama kamar ɗan ƙaramin bature da haskensa, ya canja mota, ya canja gida, ya yi kaza, ya biya wa uwarsa haji, ya biya wa uwarsa umra, ya ba da taimako, ya yi kaza, shi ma ya fara amfanuwa. To kenan shi zaman lafiyan da aka ce a zauna lafiya a juna, to abu ne wanda yake jinka ce, kai ɗaya baya, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, sai wannan ya bada gudunmuwa, sai wannan ya bada gudunmuwa, sai wannan ya bada gudunmuwa. Dole sai an yaƙi 'yan ta'adda, kar a bada goyon baya wa 'yan ta'adda, dan da su ne ake wargaza zaman lafiyar ƙasa. Duk ƙasar da Allah ya jarrabe ta da 'yan ta'adda, to tana cikin haɗari. Yau yana daga cikin kukan da muke mu a Najeriya, muna zubar da hawaye, muna neman Allah zai yaye mana insha Allah rashin tsaro da ya mamaye mana da yawa daga cikin jihohinmu. Baka isa kai tafiya da daddare ba, wani gurin da rana ma baka isa ka tafiya ba, manomanmu ba su isa su je su yi noma a wani wuri ba, wani kwarin da za a je a nemi amfanin gona ko a je a yi su a kama kifi ba za a je ba, wurare da dama yana hannun 'yan ta'adda. Allah ya kawo mana sauƙi. To wajibi ne da 'yan ƙasa da gwamnati, hukuma gaba ɗaya, da sarakuna da malaman addini, da mazanku da matanku, ku haɗe kai ku dunkule yaya za ku yi ku kori rashin tsaro a ƙasarku. Ta yadda duk wanda ya shigo ƙasarku, wa man dakhalahu kana amina. Wanda ya shiga zai samu aminci. Alhamdulillah, ƙasar Nijar kuna da ƙoƙari daidai gwargwado tun shekaru aru aru a baya ba kwa wasa da harkar tsaro. To yanzu ne ya kamata a kula da harkar tsaro. Dan in ba a yi da gaske ba, to abin da ake tsoron zai iya bullowa ta ɓangaren 'yan ta'addan da ake shukawa. Su zo su wargaza tunanin mutane, su wargaza ƙasar gaba ɗaya. Su bi suna ta kashe mutane, shikenan buƙatar da ake nema ta biya, a zo a lalata ƙasa. Da haka dole ne a zauna lafiya, kuma cikin addu'o'in da ake yi ta addu'a ana roƙon Allah. In kun yi addu'a kun roƙi Allah, kun bi Allah, Allah zai taimake ku, Allah zai agaza muku. Kuma duk inda mutum maɓarnaci mara gaskiya yake, to kar a rufa masa asiri. Matukar ana cewa a zauna lafiya a ƙasa, ana neman a zauna lafiya, a zauna lafiya, kada a tada hankali. Amma kuma ga wani ɗan ta'adda a unguwarku, baka bayyana shi ba, ka ƙyale shi. Har ya yi ƙarfi, ya kafa wani kamfani, ya kafa ƙungiya, har ya fara ɗiban 'yan ƙasarku yana amfani da su wajen wargaza zaman lafiyarku. Kai ba cikakken ɗan ƙasa ba ne, kuma baka ba da gudunmowa a zauna lafiya ba. Kenan wannan zaman lafiyan ba soja ne kaɗai zai iya kawo zaman lafiya a ƙasa ba, har talaka, har malami, har sarki basarake, har matan aure, har yaro matashi, har mai aikin sana'a, har a kasuwa, duk inda aka ga akwai barazanar rashin zaman lafiya, to a yi ƙoƙari a ballaga, a isarwa da hukuma ta ɗau mataki. Amma rufe asirin maɓarnaci da haɗa baki da mai ɓarna don a biya buƙata ba abin da yake kawowa a cikin ƙasashenmu illa tashin hankali da wargaza ƙasa. Abu na ƙarshe, wasiya ta gare ku ya ku al'ummar mutanen Nijar, a irin wannan yanayi da kuke ciki, ku gode wa Allah da muke ciki gaba ɗaya. Alhamdulillahi, alhamdulillah, muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya. Allah ya muku yaƙi, ya ku mutanen Nijar. Shi da kansa ya muku da mala'iku. Kun samu nasara ba tare da an zubar da jini ko na kaza ba. Kuma ga kunan alhamdulillah, ba irin tsoro da ba a shiga ba a sauran ƙasashe. An shiga uku a Nijar, an samu matsala a Nijar, za a yi kaza a Nijar, za a yi kaza, amma an yi ta addu'a. Kar ku manta da mutanen Najeriya da musu addu'a. Wallahi, wallahi mutanen Nijar Ina shaida muku, da ku da 'yan Najeriya fa uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Kuma wallahi suna son ku, musamman 'yan arewa. Su kam suna jin cewa da su da Nijar duk ɗaya ne. Ni ban san ba iya addu'a da roƙon Allah da aka yi ta yi a lokacin juyin mulkin nan a ƙasar Nijar, a Najeriya, da kunuti da malaman musulunci suke ta cewa ai ta kunuti, ai addu'a. Lokacin da ake da'awar yaƙi, yaƙi, yaƙi a ƙasar Nijar, dukkan mu mama baccin kirki, hankalinmu duk a tashe yake, muna cikin damuwa. Dan ji muke yi mu za a yaƙa. Aka yi ta wa'azi, aka yi ta faɗakarwa, aka yi ta addu'a, kuma nan kuna nan kuna ta yi. Allah ya rufa mana asiri, gaba ɗaya muka karɓa. Muka yadda da ƙaddarar da Ubangiji ya mana, kuma Allah ya bamu mai kyau, mun yadda da abin da Allah ya bamu. To zama bai kama ku ba. Yanzu ne za a yi yaƙin na gaba. Kar ku taɓa tsammanin abokanan gaba za su yi bacci su ƙyale ku, wallahi. Idan ma kuna jin za su ƙyale ku, kun yaudari kanku. Suna nan suna shiri dare da rana ta wace ƙofa za su iya ɓullowa su samu nasara a kanku. Kamar yadda ba iya ƙasar ku ba, duk ƙasashen da suka samu iko suna zuwa su yi ko a haɗa su faɗa, ko a tada hankali, ko a jefa yunwa a tsakani, ko a gayyato musu abin da Allah zai fushi da su. A zo ana muku tallan auren jinsi a dolen dole, namiji aure namiji, mace ta auri mace. A ce ka je ka auri dabba ma, kuma a ce gwamnati ta sa hannu ta yadda ka auri dabba ba damuwa, ka je ka auri mace, mace ta auri mace, namiji auri namiji. A hana bin dokar aure, a ce namiji ya danne mace, a hana rabon gado, a hana kaza, a hana kaza. Duk hanyoyin da za mu iya halaka mu taɓe, Allah ya fushi da mu, sai sun kawo mana. Su shuka mana 'yan ta'adda, mu yi ta faɗa, a sa 'ya'yanmu a koya musu rashin hankali da rashin kunya. Wasu a kai su gidan ƙwaya su sha ƙwaya, suna rayuwa a kurkuku, wasu kuma a ba su bindiga su tafi daji, wasu kuma a sa su a tada musu hankali, a koya musu tashin hankali. Shikenan mu kasa samun zaman lafiya. Muna cikin arziki, muna kwana akan arziki, amma mu muka fi kowa talauci 'yan Afirka. Allah ya ba mu ruwa, Allah ya ba mu ƙasan noma, Allah ya ba mu arzikin da ke cikin ƙasa. Da yawa wani abin arzikinmu shi ake ɗauka ƙasar Turai take rayuwa. Muna da abubuwan da in mun tono su kwata-kwata ba za mu yi talauci ba har duniya ta tashi a Afirka. Amma sun ƙi su bar mu, ba za mu iya tona ba, ba za su bar mu da ilimin da za mu tona ba. Dole mu fahimci wannan. Don haka da ƙarshe abin da nake kira gare ku, ku yi biyayya wa shugabancinku. Biyayya wa shugabanci umarni ne na Allah. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Me yasa nace ku yi biyayya wa shugabancin ku? Ba a cin nasara ne akan duk inda ake cikin yaƙi ko faɗa ko ake jin tsoron yaƙi ko tashin hankali in ba a yi biyayya wa jagorori ba. Ba za a yi nasara ba. Da haka ita ce hanya ta ƙarshe da za a iya cin nasara akan ku matuƙar ba a bar ku kuka yi biyayya wa shugabanninku ba. Allah ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabanninku. Manzon Allah ya ce kar ku cire hannun yiwon da'a wa shugabanninku. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun mujadda, ko bawa ne aka sa muku ya zama shugabanku, kun ga dai ba cikakken ɗa ba, Annabi ya ce ku yi masa da'a. Kowaye ya zama shugaba a bishi. Ba magana cewa mu sojoji ne yanzu suke shugabantar mu, mu siyasa muke so, mu kaza. Yanzu ba maganar siyasa ake, wannan harkar ta fi ƙarfin ɗan siyasa. Ba ta ɗan siyasa ake ba yanzu wallahi. Ba mamaki kuma a tallata muku a yi siyasa, a yi siyasa yanzu yanzu yanzu, a da saura. A bari su saita ƙasar tukunna ta zauna lafiya, komi ya zama ya kahu, an kakkafa dokoki masu ƙarfi yanda ƙasar za ta iya shekara 100 bata motsa ba, sannan sai a zo a yi tunanin wata siyasa da za a yi. To mu me amfanin siyasa a wajen mu? Amfanin siyasa a ciyar da ƙasa gaba ai. Ƙasa ta zauna lafiya ai. To ƙasa ba ta da zaman lafiya, akwai wata maganar siyasa? Ai zaman lafiya shine gaba da komai, ba sai ƙasar tana kwance hankali kwance za a iya yin siyasa a je a yi kamfen ba ma. Yayin da makiya suka sa mu a gaba, suka sa mana kafan zuƙa, suka buɗe bakinsu da haƙorinsu, suka buɗe makaminsu da tabaransu, suka hango mu, suka ɗano bindigoginsu kanmu, suna so su ƙarar da mu. Yaushe za mu zo mu tsaya muna yawon wani kamfen, a zaɓi wani, a zaɓi wani?
A bawa wanda za su iya riƙe ƙasar tukunna su riƙe ta, mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya taimake su. Nan daga baya a zo a yi abin da za a yi. Kuma ba wai kare ka'idar dimokuraɗiyya ba ne, ana so a yi dimokuraɗiyya, amma in ƙasa ta zauna lafiya. Kuma duk duniya sanannen abu ne, in ƙasa ta wargaje, ta samu matsala, soja ke karɓar ta ya riƙe ta. Da haka sojojin nan naku, ku yi musu biyayya, ku musu da'a. Wallahi mu dai a waje da sauran ƙasashe muna ganin ƙoƙarin su matuƙa, da juriwarsu da tsayawarsu da basira da Ubangiji ya ba su. Sun yi ƙoƙari, sun yi amfani da hankali, kuma yana burge mu mu ji ana kiran Allah a ƙasar nan. Shugaban ƙasa ya zo yana yin magana, yana speech, yana bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, yana kaza. Wannan yana ɗaukan hankalinmu. Ko ba komai yana nuna mana lalle ashe akwai Allah, kuma duk abin da aka sa Allah a ciki za a samu nasara. Ku yi musu da'a, ku musu biyayya, tunda ba su umarce ku da sabon Allah ba. Abin da suka ce, kowa ya zauna ya ci abincinsa a gida, a je makaranta, su kuma za su ci gaba da kula da alaka da ƙasashen waje. Yanzu duk bakar maganar da aka turo, ku ba kuma sani ba, su suke mai da martani a maimakon ku. Me yasa aka ƙyale ku? Saboda kun ba su haɗin kai, kun dunkule, kun ce kuna tare da su 100%. Da haka ana jin tsoron a shigo a yaga ku, tunda an san sojan Nijar yana da backing, yana da taimako da goyon bayan talakan ƙasar Nijar, da mazansu da matansu da malamansu. Kuma suna faɗa, wallahi tallahi sun faɗa, suka ce, "Malam, wannan nasara da muka yi ba kakinmu ne ba mu ba." Shugaban ƙasa ya faɗi wannan, Janar Abdurrahman Tchiani, Allah ya kare shi, Allah ya taimake shi. Mun ji ya faɗa, ya ce wallahi wallahi ba kakinmu ba ne ba mu nasara. Ya ce, "Malam, ba iya yaƙin mu ba ne ba mu nasara." Ya ce, "Ka san me mu ya ba mu nasara?" Ya ce, "Allah." Ya ce, "Mu kanmu muna mamaki kawai." Ya ce, "Malamanmu sun dunkule sun yi mana addu'a, 'yan ƙasanmu sun dunkule sun mana addu'a." Ya ce, "Malam, ku gaya wa 'yan ƙasa su ci gaba da yi mana addu'a, nasarar nan tana cikin addu'an nan." Ya ce in aka daina yin addu'a to ba za a samu nasara ba. Akwai abin da kuke nema sama da wannan? Kuna da sojan da za ku iya yakan waɗannan mutanen? Kuna da ɗan sandan da za ku iya yakan wannan mutanen? Kuna da ƙarfin da za ku yaƙi wannan mutanen? To ku riƙe Allah a cikin kasuwancinku, a cikin al'amuran garinku, a cikin mu'amalolinku, a cikin abubuwanku na gwamnati. Ku riƙe Allah, ku kama Allah, kuma ku yi ɗa'a wa shugabanninku. Sayyidina Umar ya ce in shugabanka ya zage ka, kai haƙuri, fasbir, wa in shatamaka fasbir, wa in darabaka fasbir, wa in akada malaka fasbir. Wallahi haka Sayyidina Umar ya faɗa akan mumbari. Ya ce kai haƙuri, saboda akwai abin da za a yi maka koda ba daidai ba ne, amma kana tunanin maslahar ƙasar gabaki ɗaya ta zauna lafiya, kai sai ka haƙura da buƙatarka da kuma ɓata maka da aka yi. Sannan kar ku yadda ku tada hankalinku akwai akan 'yan ƙasar ku. Wasu suna can ƙasar waje, ana ba su kuɗi, ana ziga su, suna faɗin maganganu a social media wanda za su tada hankalin ƙasa su wargaza ta. Yana can yana gayyar a tada hankali, shi fa yana Faransa ko yana America ko yana Ingila ko yana Canada. Ya shiga ɗaki ya saki AC, yana ta magana da yaran ku, yana ta zuga ku, sai kun fito titi za ku yi rashin hankali, ku neme shi ku rasa. Shi yana can an ba shi dalolin yana kashewa, ana amfani da shi. Kai kuma kana nan kana cikin ƙauye, kana yanzu kake nema a saita maka ƙasar ka yadda zaka ci abinci mai kyau, kai karatu mai kyau, kai ma ka zama wato wayayye a duniya. To ya ziga ka, ya ce kaza, ya ce kaza. Kamar yadda muna kallo, duk wanda yake ganin kafafen yaɗa labarai, akwai 'yan zagon ƙasa akan wannan abin da ake ciki, kuma a cikin ƙasar kuma akwai ba yanda za ku yi da su. Amma ya za ku yi? Ku dunkule, ku fitar da manufa guda ɗaya, ku ce ita kuke nema, kuma Allah zai taimake ku. Da wannan ne za ku yi rayuwa mai daɗi, za ku yi siyasa mai inganci, za ku yi addini mai inganci, kuma za ku yi rayuwa cikin aminci da zaman lafiya. Wannan shine wasiyoyina da kuma bakin sauran malamai masoyanku na ƙasashen da suke kusa da ku, Najeriya, Ghana, wannan wa yake da suna, Kamaru da sauransu. Dukanku muna son ku, dukanmu muna son ku, muna kuma ƙaunar ku. Wannan shine iya abin da za mu iya gaya muku. Sauran abun kuma a sujada mu gaya wa Allah. Allah ya ba ku ikon aiki da abin da aka gaya muku, kuma Allah ya kare ƙasar Nijar da dukkan tashin hankali, duk wani bala'i. Ya Allah, ka tsare wannan ƙasa mai albarka, kuma ya Allah ka sa yaƙi dai an gama shi, kada a sake yin sa, ya Ubangiji. Allah ka ba wa bayin Allah nan dama su ma su rayu a ƙasar su cikin yancin su, ka kwantar musu da hankalin su, samarin su su sakata su wala. Allah ka taimaki addinin musulunci, ya Allah ka taimaki waɗannan sojoji da dukkan shugabanni.
Yi riko da hannunsu, Allah ka raba su da aikata kuskure, Allah ka nuna musu daidai, Allah ka cire musu tsoro, ka cire musu tashin hankali, ka cire musu firgici. Ya Allah, ka ba su ƙarfi, Allah ka ba su agaji, Allah ka yi musu tallafi, Allah ka taimaka musu, Allah ka agaza musu. Kuma Allah ka dunkule ƙasar, ka zaunar da ita lafiya. Ya Allah, zaman lafiya muka nema, shi muka yadda da shi, shi muke so. Kuma ba dan halin mu ba, ya Allah, albarkacin yaran mu ƙanana, albarkacin mata, albarkacin jarirai, albarkacin du'afa masu rauni. Ubangiji Allah, ka ba wannan ƙasa zaman lafiya. Kuma ƙasar mu Najeriya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk wanda suke neman wargaza mana wannan ƙasa, Ubangiji Allah, kar ka ba su nasara. Allah ka kwantar mana da hankali, kuma ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, masu adalci da za su taimaka mana su san halin da talaka yake ciki, su taimaka masa. Shi kuma talaka, Allah ka ba shi haƙuri, ka ba shi juriya. Allah ka sa kada ya zaɓi tashin hankali akan zaman lafiya. Ubangiji muke roƙo ya amsa addu'ar mu. Ya Allah, muna roƙonka ka tausaya mana kuma ka agaza mana, ka sa mu je gare ka cikin rahama da jin ƙai, ka yi mana abin da muke so, ka raba mu da abin da ba ma so. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.